Assalamu alaikum masu sauraron mu, shi ma zaune babi na 8. Idan masu sauraron ba su manta ba, mun tsaya inda Dada take cewa tunda muka kawo kanmu haka za mu jure wa ƙuba. Mu rungumi ƙaddara, don ni dai akan in koma ƙauye a saka ni a waƙa da gori da habaici da tsinɗe. Gwara na zauna duk tsananin wuya har sai azumin nan ya ƙare, Dada ta ce cikin takaici. Doke ma ai Dada, da kin sani wankin babban bargo kika yi masa. Zai ke zuwa yana samowa. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Sai da kika shiga ɗakin jiya sai ga kin fito ba tare da kin masa tas ba, yana baki haƙuri. Hasu ta ce tana wani haɗe rai tunda ba su san dalilin da ya fito da ita lokaci guda ba. Ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Yaro man kaza, ni da in ba tsautsayin ta kaba auren shi ɗiɗɗe ba. Me zai saka na ƙara kaɗaicewa da fitsararren yaron can Sagiru? Ai sai dai in mutu da yunwa akan in bi shi cikin ɗaki. Mutumin da kunya ta yi gabas ya yamma. Ta ce a zuciyarta, a fili kuma sai ta ce, in ji mai ciwon haƙori kuma mahaƙurci mawadaci. Ta ce tana tsuke bakinta, ta ci gaba da lazumi kafin a shiga sallah ta gabatar da sallar. Da safe suna zaune zugum-zugum. Dan kuwa tun lokacin har sun fara jin azumin. Kasancewar kuma yau ranar a buɗe take. Sagiru ne ya fito daga cikin ƙuryar ɗakin ya zo zai wuce ba tare da ya kalli Dada ba ya ce, Barkamu da safiya, an zo lafiya, ya aka bar su? Ashe kun zo yin Ramadan, to Allah baku ku bamu. Ya ce yana miƙa a ƙofar ɗakin ya fara ƙoƙarin saka silifas ɗinsa da ya ji jiki tsabar takaici Dada bata ko kalli inda yake ba. A sararre ci ma zaunan banza. Wadan mutuwar zuciya Allah bamu mu basu, wato ma ba ma Allah ya bashi ya bamu ba. Ai wallahi da sake ɗaurin aure da fatalwar bazawara. Dada ta ce a zuciyarta tana jan mayafinta ta rufe fuska. Amina kuwa kai ta sunkuyar ganin Dada ta samu daidai da ita. Wallahi har gara auren gidan Alhaji Sabo sau miliyan akan auren wannan shakatafin. Duk tsiya dai a gidan Alhaji Sabo akwai tuwon burabusko da miyar kuka. Amma nan ko ina ƙayau, Dada ta ce fuskar ta a rufe har lokacin shi kuwa Sagiru ya fice abinsa. Dada, Allah ba dan ba ba dan ba, da mun lakaɗa Sagiru nan dukan kawo wuƙa. Da ya saitu, tuni zai da hayyacinsa, kin san dai mu dama ya lafiyar kura bare ta ya hauka. Mu ba taɓo mu ba ma masifa muke bare kuma da dalili. Da tuni mun tunatar da shi dangin waya aura. Usai ta ce cikin cije leɓe don ta ga abin na Sagiru ya fara wuce gona da iri. Wallahi dai ni ma haka na gani. Ai da ko yaya rainin wayan ya yi sauƙi. Amma ya yaudari mutane sannan kuma ya zo yana yi wa mutane rainin wayo. Hassu ma ta ce cikin ɓacin rai. Shiru da ta yi don ita gaba ɗaya ma tsoro Sagirin yake bata. Tantirancinsa ya yi yawa. Ai aƙalla ko laushi ya yi ya ji kunyar abin da ya aikata. Amma ko a kwalar rigarsa uzurinsa yake hankali kwance. Ku ne za ku masa dukan? Amina ta ce cikin tamke fuska. A'a, ni uwa ki ce zan masa shegiya figaggiya. Kada ki ce mini Amina kamuwa kika da son wannan mai idanun a tsaitsaye. Shiru Aminar ta bata ce komai ba. Da yamma Dada ta fito yin alwalar asar, sai bin bango take kamar ƙadangarwa. Tsabar yadda take jin juwa tana kewaye ta, dan jima take kamar iska ma za ta iya ɗaga ta. Da ƙyar ta kama ruwa a bayin ta yi alwala ta kama bango ta miƙe tsaye da ƙyar, idanun nan suna mata hazo-hazo. Yau ba za ki fita daga nan ba sai kin goya ni. Ta tsinkayi muryar sakaran yaron nan wanda ta ji Amina tana ba ta labari jiya. Wai aljanu 3000 ne a kansa, shi ya sa ma ƙwaƙwalwarsa ta taɓu. Dama kuma haka aka haife shi babu cikakkiyar lafiya. Gabanta ne mugun faɗuwa da ƙarfi gashi da ta wayoyo ma sai juwa take rufe mata ido ba ta hangarsa. Ni dai ki goya ni ko a yi bikin aljanu 1000 a cikin bayin nan. Kululu cikin Dada ya bada wani sauti na tsurewa. Ga yunwar da take ji har yanzu ma babu abin da za su yi buɗe baki da shi. Dan shi Sagir ma tun da ya fita ko ƙiyarsa ba su gani ba. Bare har su saka ran zai kawo wani abu. Bikin aljanu 1000 a watan Ramadan? Dama ana samun aljanu har su biki da Ramadan? Ko dan akwai musulmai ai, Dada ta ce a zuciyarta tana ɗan bata amsa. A gefe guda tana ta ƙoƙarin yin addu'a a zuciyarta sai dai ruɗin da take ciki na kasancewarsu ita da Sani ɗan inna da kuma jirin yunwar da azumin take yasa idan ta buɗe idanuwa duhu take gani yana gilmawa. Ga bayin da ɗan tsawonsa haka yake zututu kamar shantu. Dada jin takun tafiyarsa a cikin bayan da take ko takalmi baya sakawa. Jinsa a daf da ita sai ta fara bin bango tana shafa tamkar ta samu ka'aba. Aljanu ku saka mana kiɗa mu sha rawa, ya ce yana miƙa wa Dada hannu.
Sai a lokacin Dada ta samu nasarar buɗe idanuwanta ta sauke a kan Sani ɗan Inna da yake sanye yake cikin rigunan mata kusan guda biyar. Ya ɗora wata kan wata, da alama ma ta innarsa ce riguna, sai hula ta maza wacce tsabar dauɗa ta rinar da ita daga fara zuwa ruwan ƙasa, sai wandonsa wani jibgege tirikwata wanda ƙafar wandon ta yi a saka ƙafar mutum uku. Hannunsa riƙe da wata sharɓeɓiyar sabuwar wuƙa adda, sai sheƙi take da alama ma sabuwa ce. Wani yawu da ta haɗiye maƙwat har tana riƙe numfashinta na wasu sakanni kafin ta saki numfashin da wata doguwar ajiyar zuciya. A take ta ji ta daina jin jirin da take ji, duk ƙarfinta da take jin wuyar azumin ta tafi da shi, sai ji ta duk ya gushe. Ta wutsiyar ido ta ƙara kallon addar, sai kuwa ta shammace shi ta yi can ƙarshen baya, ta je ta raɓe da jikin bango kusa da shaddar da take mata kallon ta kusan rubtawa. Ki zo, ga baƙi nan sun cika suna jiran zuwan mu amaryata, ya kike gudun angon naki? Ya ce yana ɗaga addar yake wulwula ta. Take wani walwal, ga bakin nasa sai zubar da yawu yake. So take ta buɗe baki ta yi magana amma ta kasa. Gashi tana so ta ihu don a kawo mata ɗauki, amma tana tsoron ya fille mata kai da addar. Dan ta ji Amina ta ce idan aljanin nasa suka zo 'yan gidan ma kowa ta kansa yake, har kakar tasa kuwa. Matsowa da Dada ta sauke idanuwanta a kan fuskarsa da aƙalla za ta yi wata ba ta ga ruwa ba, sai wani tashi yake. Matsowa yana kallon saman banɗakin yana surutai. Abin da ya ƙara raga wa Dada hankali kenan. Yanzu ne take tabbatar da cewa aljanun dubu ne a bayin kamar yadda ya faɗa. Haka ya ƙaraso dab da Dada yana nuna mata addar. Nuna ta da addar da yake, take wata tusa marar sauti ta ƙwace mata. Hakan ya tabbatar mata da alwalar da ta yi ta karye. Taho amarya, ki bar guduna, kar aljanu su ɗauke mini ke. Ya ce yana wani girgiza jiki. Dada sai gangaro da hawaye, ba ta san da zamansa a kurmin idanuwanta ba. Tana ji tana gani ya zo ya miƙa hannu ya kamo hannunta. Babu musu ta bi umarnin da zuciyarta take bata na ƙin bijire masa. Kar ta yi wasa da numfashinta ya aika ta barzau da addar nan. Bata tantance ba sai ji ta ya fusge ta kaɗan su wuntsula daga ita har shi ɗin. Sai da ya kawo ta gabansa. Tana danna kukan da yake neman ƙwace mata gudun yin laifi. Ga yunwa ga fargaba. Yana kawo ta gabansa. Sai bata san lokacin da ta durƙusa ta ce, "Ina wuni babana?" "Ni ba babanki ba ne, tunda an gama bikin ka bar ni in tafi, sallah zan yi." "Ai biki ba a gama ba, za a fara ma dai. Ke amarya ni ango, ni ba babanki ba ne, tashi kar ki ɓata kayanki masu kyau." Ya furta cikin wata murya mai kamar tsawa. Kana kallon sa ka san yau a cikin hauka yake tubura. Babu shiri Dada ta miƙe tsaye, a zuciyarta tana jawa Sagira Allah ya isa, dan shi ya ja mata kowace masifa ce da take ciki. Da a ce yana gida ƙerarre, ai da tuni suna can suna jiran ai magariba su yi asuwaki da naman kaza. Tana miƙewa ya juyo a hankali ya tafi bakin ƙofar bayi. Ya tsaya, dama ba wata ƙofar kirki bace a jiki, shi yasa ma ya shiga, Dadar tana ciki. Baki yayi baki yayi a bakin ƙofar ya bata baya, sai kuma ya tattale ƙafafunsa. Ganin haka Dada ta fara shirin arcewa don ba ta son wani tsautsayi ya ritsa da ita. Tunda idan ba tsautsayi ba, ta ya za a ce kana keɓancewa da mutum da ba shi da hankali? Wata dabara ce ta faɗo mata, don ita har ga Allah bata shirya mutuwa yanzu ba. Duk da dama mutuwa ba shirya mata ake ba, zuwa kawai take yi bagatata. Auna tsakanin ƙafafuwansa take wanda ya tattale. Take auna ƙofar don so take ta shammace shi ta fita tsakiyar ƙafafun ta tsira. In ya so in ta fita ta yi ta kanta, don ta san yanzu ko ihu ta yi babu mai cetonta. Ganin hankalinsa yana ga surutai marasa kai da ƙafa ya sa ta lallaɓa ta shige ƙofar ƙafafun nasa. Sai da kanta da ƙafarta suka fita, ta fara hango tsakar gidan kamar an yi shara babu kowa. Wannan ya ƙara tabbatar mata akwai gagarumar matsala matsawar bata kuɓuta ba. Sani kuwa jin an shiga tsakanin ƙafafuwansa, sai nasa sauran hankalin ya bashi ya matsa ƙafafuwa. Dada tana ji aka matsa saitin cikinta wanda yake kiran Ciroma, ba ma Ciroma ba. Tana cikin haka sai ta ji ya zauna a bayan nata. Kai jama'a, yanzu ƙaton gardin nan ni a bayana bayan ina da igiyoyin aure a kaina. Kai in aka ce maka mutum babu hankali to sai Allah, ta ce a zuciyarta tana da ƙufa wajen addu'a a zuciyar tata. Allah ya sa ya ɗaga mata baya, don tana ganin idan aka jima bayanta zai haɗe da cikinta ko dai ta sume don wahala.
Kamar an tsikare shi ya tashi daga bayanta, ita ma sai ga ta tsaye tana rarraba idanu. Bata ankara ba sai ta ga ya ɗauko hular kansa ya saka mata, "Kar ki cire." To, ta ce tana ƙara gyaɗa kai. Riga ɗaya ya cire ta tamfa ya ɗora mata a kafaɗa, ya ƙara ciro wata ya ɗora mata a kanta, wato a kan hular, kamar dai mayafi haka ya mata. Babu yadda ta iya, tana gani ya ɗauki addar ya kama hannunta suka fito daga bayin. Yadda aka damƙe hannun da kai ɗai ya isa ya nuna maka ba mai hankali ba ne ya yi ruƙon. Sai da suka zo tsakiyar gidan ya ɗaga addar nan ya karta a ƙasa. Lokacin kowa ya lura da abin da yake faruwa, don haka wanda suke cikin ɗaki suka banko suka saka sakata. Kakar Sani wato Inna da ta je baiwa dabbobi ruwa, kamar an ce ta juyo lokacin ya yi daidai da karta addar da yake. Tana ganin sa da tsohuwar da suka zo jiya da rana, wato baƙin Amina amarya mai daddawa, kamar yadda suke mata laƙabi. Ai bata san lokacin da ta miƙa hannu ba a maimakon ta ɗauki darar robarta wanda ba ta so a bar shi su fasa mata. Ƙaramin ɗan tinkiyar da aka haifa ta sunguma cikin rashin sani ta arce ɗaki a guje. Shi ma ɗan tinkiyan sai ya shiga mutsu-mutsu yana son ƙwacewa, amma Inna ta ce da wa Allah ya haɗa ta in ba da shi ba. Gangame shi a gefen hammatarta ta sai gudu ta shige ɗaki, ta banko tana mayar da numfashi. Dan ta san yau yadda kanan nasa ya motsa har ya ɗau adda to sai mai sauran kwana. Dan ta san in yau Dada da arziki yawa naman ta filla-filla ba gutsi-gutsi ba. Tinkiyar da kakar Sani ta ɗauka mata ɗaya. Ta ringa hangame baki tana kuka, ganin an tafan mata da ɗa sai fusge take tana son kuncewa daga jikin jigon da aka ɗaure ta. Ɗaya ɗakin dama na wasu Yarbawa ne amma musulmai ne, mata da miji ne da ɗansu guda ɗaya. Tun da mijin ya leƙo zai fito ya hangi Sani da adda yana kartawa tsakar gidan. A guje ya koma ɗakin matar tashi da take kan sallaya tana lazumi, bacci ya ɗauke ta. Take gyangyaɗi a zaune. Bata zata ba, bata tsammata ba sai ji ta an yi ciki da ita. Wato shi mijin tsabar bai gaji da duniya ba, bai ma san lokacin da ya wuce ta kan matar ba. Ya yi tuntuɓe da matar, ya rafku da ƙasa, bai bari ya ji ciwon faɗuwar ba ma ya miƙe da rarrafe ya shige can cikin ɗakin. Yana shiga ya banke ƙofar ya haura kan yamushasshiyar katifarsa, ya rubda ciki yana mayar da numfashi. Matar da ta ga haka sai ta doka tsaki. Ta zata tsoron nasa ne da yake da shi. Baki ta taɓe ta tashi ta naɗa sallayar za ta fito don ta ɗora musu abincin da za su ci. Fitowa ta yi gadan-gadan ta nufi inda murhun nasu yake. Ƙaran karta ardar a karo na babu adadi shi ya sa ta ɗago don ganewa idanuwanta. Aiko ta sauke a kan ɗan Inna yana riƙe da hannun wata mata. Da kana gani kayan da aka dibga mata a jiki, ka san shirin mahaukaci ne. Siyam siyam ta juya a kan sawunta, gabanta yana faɗuwa don hatta takalmin a can wajen murhun ta bar wasu. Ta banko ɗakin ta turo ƙofar don ta tabbatar matsawar ta je wajen mijinta ya buɗe mata bedroom ɗin, to haƙiƙa ɓata kanta lokaci take saboda tsoron bala'i ne da shi. Zama tai tana mayar da numfashi, a can kuwa ɗan daban nan wanda ɗakuna suke jere da na Amina. Gafara dai masu gida ya shigo yana wani tafiya yana ƙambo, shi ala dole niga. Dan ƙarfi yake ji tamkar ma azumin baya bashi wahala. Yana tafiya yana wani ciccijewa. Bai tashi yin arba da Oga Sani ba sai da ya zo tsakiyar gidan, wato yana dab da shiga ɗakinsa amma bai je ƙofar ba. Ƙarar karta ardar ne ya ankarar da shi wannan karan yana saƙalo hannunsa a ƙugun Dada, wacce ta takure waje ɗaya ko motsin kirki ba ta yi, wai ita ce amaryar mahaukaci. Innahu min Suleiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim, ya ce a zuciyarsa ganin mahaukacin gidansu ya yi kamu. Wa kake nema? Ya jefa masa tambayar. Wallahi ni ba gande ba ne, ina azumi, Baffalo ni ga ya ce a ruɗe. Dan shi bai ma san akan tambayar da ake mishi ba, kawai abu guda ɗaya ya sani, yana so ya ba da amsa daidai gudun kar kwaɓarsa ta yi ruwa. Ya shiga amsawa ne don mugun tsoron Sani yake yi, kamar mai bari. Yanzu gashi da makami kuma ya san duk wanda ya daka ya daki banza don ba wanda zai shari'a da mahaukaci. A duƙe Baffalo ya shiga yin baya-baya. Ɗamammen cikinsa da yake kamar zai haɗe da bayansa ya shiga karta masa. So yake Allah ya taimake shi kar Sani ya dakatar da shi, yana dab da zai shige ya ji ya ce, "Za ka taka almutsutsai." Da sauri ya iyo cikin gidan a tsorace don duk duniya babu abin da yake tsoro irin aljani. Musamman da ake musu kirari da su suke ganin mu ba mu muke ganin su ba. Ya san kuwa Sani yana da aljanu manya ma kuwa, dai idan aka zo masa ruƙiya yana jin yadda ake artabu da su. Tsayawa yana zara ido yana jiran umarni don baya son ya shige ɗaki a ce suna ciki.
Wayyo Dada, Usai da Hafsu suka faɗa. Amina kuwa sai sharɓar kuka take ganin mahaifiyarta tana tare da mahaukaci, ga kuma adda a hannunsa. Ta san matsawar ta masa musu to komai yana iya faruwa. Kake yi wa amaryata kiɗan Indiya tana rawa, Sani ya ce yana buga masa wani tsohon kwanon silbar da yake gabansa. Da sauri Baffalo ya tsuguna ya ɗauki silbar tare da ɗaukan wani tsohon ludayi da icce ƙarami ya shiga kiɗan jikinsa yana yamutsawa. Maza kike min rawar Indiya amaryata? Kai kawai Dada ta shiga gyaɗawa don zuwa yanzu babu ƙarfin gwiwar furta komai, musamman da ta lura ashe tamkar dodo haka yake 'yan gidan suke tsoronsa. Sosai Dada ta shiga yin rawa tana juyi irin ta Indiyawa kamar yadda ya buƙata, domin ta san yadda Indiyawa suke rawa, saboda ta sha gani a wayar mutane. Kuma akwai wani mai shago a ƙauyensu da ba shi da aiki sai kunna waƙar Indiya. Tana ganin yadda yara suke dandazo daga gefen shagon suna ta kwatanta rawar waƙar Indiyar. Tsabar tashin hankalin da take ciki na rayuwa ko mutuwa ya sa ko wahalar azumin ma ba ta ji. Har wani karkaɗa ƙugun da Indiyawa suke ta kwatanta. Gudun matsala sai kuma ta yi gefe da gefe har ta hannuwa da suke ɗan kare fuskar nan sai da Dada ta yi. Duk da kasancewar kiɗan ko hanyar rawar bai ɗauko ba. Kai ana wani abu a wajen nan wai rawar Indiya, gaskiya kin cuci Indiyawa. Bayarabiyar nan ta faɗa cikin Hausarta da bata fita ba. Dan duk abin da ake tana gani ta wata ƙaramar tular jikin ƙofarta. Gaskiya ɗan inna kana shuka tsiya. Ai sabga da mahaukaci ma sai dole, in ba haka ba ka samu sa'ar kakarka ka cewa ita ce amaryarka in ba dan babu hankali ba, cewar kakar Sani da komai yake wakana kan idanuwanta. Nasa Sani ya kama Dada suke ta gewayewa wai shi ala dole rawa suke yi da amaryarsa. Sai da ya gaji da kansa ya sake ta. Me kike a nan wajen bar nan, ya ce cikin tsawa. Da sauri Dada ta nufi ƙofar ɗakin Amina har tana haɗawa da gudu-gudu don gaba ɗaya ma ta manta da batun ban ɗaki bare ta tuna alwalar sallar la'asar ta je yi a bayin. Sai da ta buga sannan Amina ta yi ƙarfin halin buɗe mata, duk da kuwa akan idanuwansa aka yi komai. Amma tsoron kar ya biyo Dadar ɗakin ya sa suka ɗan dakata sai da ta buga tukunna. Wash Allah na. Dada ta yi zaman dirshan a tsakar ɗakin ta ce tana mayar da numfashi. Da yake duk rigunan da ya bata sun faɗi a garin rawar Indiya, hular ce kaɗai a kanta, ita ma fusgewa ta yi ta jefar. Allah ya sa tsakanina da Sagiru. Yaron nan ya ɗauki alhakina da ya sa na baro ƙauye na taho nan domin na zo gidan Amina na ga Naira. Yanzu babu damar komawa ƙauye a saka ni a waƙar. Saka ni a waƙar na yi ƙarya, gashi azumin ma ko ɗaya ba a kai ba. Ta ce tana rushewa da kuka domin gaba ɗaya ta tsorata da lamarin mahaukacin. Bare kuma a ce ana zaune gida ɗaya da mahaukaci. Wannan kam ya zama tsautsayi zagin mahaifi. Dada biki ji yadda ƙirjina yake bugawa ba. In na ga yana wasa da addar nan a ƙasa, Usai ta ce cikin tausayin kakarta. Ni wallahi biki ji yadda na shiga tashin hankali ba. Kuɗin ma kenan da ba ku ne a hannunsa ba. Ni ai gaba ɗaya ma na saddakar cewa kaina zai fille. Domin kuwa babu tabbas a al'amarin wanda ba shi da cikakken hankali. Wallahi Dada kwanaki da ya damƙi wuyan kakar tasa sosai ta ringa kakare. Mun ɗauka ta mutu, Allah ne ya da sauran kwananta a gaba. Shi yasa ita ma bata yadda ta tsaya a gabansa ba in haukar tasa ta motsa. Don wani lokacin sai kiga kamar mai lafiya. Amina ta ce cikin tausaya mahaifiyar tata. Ai da ni da ita ba maraba tun da ni ma ɗan uwan hakan ne, tun da har gwara ita hannu ne ni kuwa adda ce. Kin ga kuwa ai babu gara, amma ni shegen yaron nan Sagiru duk ya jaza mini. Da a ce na san talauci ya masa katutu. Da ba zan tarki zuwa ba ma, to rashin sani ya fi dare duhu, ta ce tana buga uban tagumi. Da ta tana da abin da za su ci ma babu idan an sha ruwa. Bayan ya yi jifa da addar hannunsa ya juya ya shige ɗakin kakarsa, wadda suka raba ɗakin shi a bedroom ita a falo. Yana shiga ta shiga maƙyarƙyatar tsoronsa. Sai da ta ga ya fashe da dariya ya zauna sannan hankalinta ya kwanta. Da ƙyar ma dan ba shi da iyaye sun mutu kuma babansa shi kaɗai ne ta haifa a duniya. Shi yasa ta haƙura take zaune da shi. Amma in ba haka ba babu abin da zai haɗa ta zama ɗaki ɗaya da mai taɓin hankali. Kowa ganin Sani ya shige ɗakin kakarsa sai aka fara lallaɓowa ana fitowa don samun abin da za a kai baki idan an sha ruwa. Baffalo kuwa tunda Sani ya wurgi da addar nan yana ganin ya shige ɗaki ya wurgi da ludayin da icen da yake kiɗa. Dan ko bayan an dakatar da Dada an sallame ta bai daina kiɗan ba.
To uwa, ga wani sabon sirrifa na shafawa a tafin ƙafa. Wohoho!
Wato matsalar wannan maganin, shi malamin da ya haɗa shi ya ce sai dai ranar Juma'a ne za ki fara amfani na farko da shi. Buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni ‘yar uwa. Sunana dai Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku. Da na saba kawo muku littattafai masu nishaɗantarwa, sannan kuma nake kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aurenku. Ina mace da take da miji wanda baya nuna mata soyayya, baya ganin mutuncinta, baya daraja ta, bare ganin ƙimarta. Ina mace da take da miji mai zaman majalisa. Ina macen da mijinta a gabanta yake chatting da ‘yan mata, kwata-kwata ma ba ta gabansa. Ina macen da take da miji mai gane-gane da leƙe-leƙe, ‘yan matan waje suna ɗebe wa mijinta hankali. Ina macen da take da baƙar kishiya ko kuma dangin miji masu matsala. To ki yi amfani da wannan sirrin na shafawa a tafin ƙafa. Za ki fara amfani na farko da shi ne ranar Juma'a, ana goshin tasowa daga masallacin Juma'a. To in kika yi amfani da shi ‘yar uwa, yanda kika san duniya ce ke hawan Juma'a, to haka soyayyarki a zuciyarsa duniya ce. Yanda ba a san adadin musulmin da suke hawan Juma'a a duniya ba, haka ba zai taɓa iya ƙirga adadin soyayyarki a zuciyarsa ba. Wannan sirri na tafin ƙafa an haɗa shi ne bisa ilimi da hikima na malamai. Sau uku ake amfani da shi a rana. Za ki shafa shi a tafin ƙafafuwanki, ana gab da tasowa daga masallacin Juma'a bayan kin kira sunan mai gidan naki. Sannan shafawa ta biyu, za ki shafa ne a lokacin da kika tabbatar da mai gidanki yana gab da dawowa. Shafawa ta uku kuma, za ki shafa ne a lokacin da za ki tattaki zuwa turakar mai gidanki domin raya sunna. Wannan sirrin na tafin ƙafa mallaka ce ta gasken gaske wanda muke wa kirari da mutuka raba. Duk zafin namiji, duk wulaƙancinsa ba dai ya wulaƙanta ki ba. Idan har kika sai wannan mallakar ta shafawa a tafin ƙafa baki mallake mijinki ba, ki dawo in baki kuɗinki. Wannan mallakar ta shafawa a tafin ƙafa ba a samunta a ko'ina, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunta. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfani na na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan lambar 07063333360. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan lambar 0597343849. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan lambar 07032494999.